Mai magana naku Ibrahim Sinana, wanda kuka fi sani da Dimbadis ko Sa'aima. Kwanakin baya na yi tambaya, na ce da ɓarawo da mai siyan kayan sata, wanne ne ya fi laifi? Jama'a da dama sun ce min mai siyan kayan sata ya fi laifi. Kuma ni ma na yarda da hakan. Idan ku har mai siyan kayan sata ya fi laifi, to yaran nan da suke waƙe-waƙen nan, su Ado Gwanja, su Safara'u, su Fufutu, ba su suke da laifi ba. Mu da muke sauraron su, muke wannan ɗinsu, mun fi su laifi. Idan har kana son tarbiyyar 'ya'yanka ta gyaru, su fa waƙa suka yi, ba bidiyo suka yi ba. Waƙa suka yi, ba bidiyo suka yi ba. Kuma ina daɗa gaya wa jama'a, mu dinga wa kanmu adalci, mu dinga taimakon 'ya'yanmu, mu dinga taimakon jama'a. Idan yaro ya yi abu a bisa kuskure, bai kamata mu ce wai za mu nemo shi ko mu ci mutuncinsa ba. Mu kirawo su, mu gyara musu kuskurensu. Yaran nan duk yawancinsu 'ya'yan talaka ne, suka yi faɗi tashi suka samu abin yi. To bai kamata kuma mu ringa condemning ɗinsu ba. Saboda haka in magana tarbiyya ce, tarbiyya tana gare mu, mu iyaye. Ka sai wa ɗanka Android, ka sai wa ɗanka iPod, ba ka bincika wayar ɗanka. Ga babban abin da yake ɓata mana tarbiyya, TikTok. Inda hanyar da za a yi su ya kamata a kai ƙara, mu musulmai mu ce a TikTok a yanke mana ita. Amma ba wani wanda za a zo a ce wai yaro ya nemo abin yi, a ce wai yana ɓata tarbiyya. Waƙa fa kawai suka yi, ba su yi bidiyo ba. Kuma na sha faɗa, na daɗa faɗa, ba su isa su hana yin a ɗauki waƙar su ba wallahi. Sun yi waƙa, sun watsa, kuma waƙarsu ta karɓu. Saboda haka mai ɗaukar waƙa ya rage da yanda zai yi ta. Amma mu ringa yi musu adalci yara, mu ringa yi wa ƴan uwanmu adalci. Yara in sun nemo sana'a ba condemning ɗinsu za mu yi ba. Mu shiga cikin sana'an mu gyara. Amma ba wai kullum mu zo mu ringa accusing ɗinsu ba. Ɗan adam ne, ajizai ne su, dole za a samu inda suka yi kuskure. To a matsayinmu na wanda muka san sun yi kuskure, sai mu kirawo su mu gyara. Yanzu ga babban kuskure da yake yaɗuwa, mutane hankalinsu bai kawo kai ba. Zagin malamai. Ɗan wannan ɗariƙar da ɗan wannan, wannan sai ka ji yaro ƙanƙani ya shigo ya samu babban malami wanda ya yi jika da shi, saboda ba ɗariƙarsa ɗaya ba, ka ga yana zagi na cin mutunci. Kuma mun yi shiru, mun zuba idanu, wanda ya kamata a yi maganin wannan abin. Inda ya kamata a tsaya a yi magana, ba nan ake magana ba. Dukansu ba wanda ya isa ya gyara tarbiyyar ɗan wani sai Allah. To ka samu kuɗi, ka je ka siyo wa yaronka waya, iPhone ko wannan ko ‘yarka, baka san me take yi a ciki ba. In ma kun ƙi saurara, in ma kun ƙi gyara na irin namu mawaƙan Hausa, ai akwai na Turanci wanda baka da ikon ka hana su wallahi. As long as yaro na da waya, baka da ikon ka hana shi shiga duniya wallahi. To kawai wannan abin addu'a za a yi, amma ni ina goyon bayan yaran nan, wallahi ba su suke lalata tarbiyya ba. Wallahi. Ba su da ikon lalata tarbiyya. Waƙa kawai suke yi kuma ba bidiyo suke yi ba. Mu 'ya'yan namu su suke ɗaukar waƙoƙinsu suna yin bidiyo na baɗala, suke daɗa yaɗawa. To don haka gyara ya rage gare mu. Ba kuma haka ya kamata mu da muke caccakar yaran nan, muke ɗaukar su, muke fifi, muke kai su ƙara, muke sa a wulaƙanta su. Wallahi yau yaro ya zo ƙofar gidanka ya sallama, ya ce yana son ka bashi jari na kwaman 50,000, wallahi korarsa za ka yi. Amma yaro ya bi source ɗin kuɗi, an zo kuma a nan ma an ce matsala ce. To me ake so yaran nan su yi? Mu da kanmu muke frustrating ɗin, muke forcing ɗin 'ya'yanmu su shiga cikin wani mummunan yanayi. In yaro ya yi kuskure, a kirawo shi, a zaunar da shi, a gyara mai kuskurensa. In ana son yaran nan ma kwata-kwata su daina waƙa, mu kirawo su, mu haɗa a cikin wannan ɗinmu, society ɗinmu, an taɓa ɗaukar kuɗi, an ce kai ga wannan kuɗi ka je kai sana'a, ba ma son kai waƙa. Kaga yaro zai yi? Ba za mu yi ba, sai dai mu ƙara su mu ci mutuncinsu kawai. To ni shawara nake bayarwa a gyara. Kuma wallahi duk duniya society mu ne suka fi wannan haka, society mu na Hausawa. Mu tsaya mu kula, mu san me muke yi. Ba wai mu ringa cin dunduniyar kanmu da kanmu. Dan kanmu da kanmu muke ci. Duk waɗannan yaran da muke criticize, ƴaƴanmu ne, ƙannenmu ne, Hausawa ne, ƴan uwanmu. Gyara ya kamata mu yi musu, ba mu ci mutuncinsu ba, ba mu sa a wulaƙanta su ba.
Dan Allah dan Annabi a ringa tsayawa ana dubawa da idon basira kafin a ce yaro ya yi laifi. In ya yi laifi, a kirawo shi a zaunar da shi, tunda abu yake yi na jama'a, sai a ce to ga yanda ake so, ga yanda ake so, dan Allah kaka ƙara yin kaza. A ga zai ƙara. Amma yaro ya zo ya samu sana'arsa ya yi, yanzu in ya zo ƙofar gidanka kwaman 5,000 ya ce ka bashi, sai ka wulaƙanta shi. Korarsa ma za ka kora kore kare. Amma ya bi yanda zai samu kuɗi, an ce wai yana lalata tarbiyya. To lalata tarbiyya ni abin da yake ba mamaki, kamar yaya kai da kanka kake siyan waya ka ba ɗanka ko ƴarka? Ka samu kuɗi ka sai iPhone 13 ka ba ƴarka ko ka ba ɗanka, ko ɗanka ya samu kuɗi ya zo ya siya, ƴarka ta samu kuɗi ta siya, kana ganin ta da babban waya, ba ka taɓa tambayar a ina ta samu wannan ba. Sai dai wanda ya nemi harkar kuɗi shikenan sai a ce wai wai yayi laifi. Adam A. Zango dama yayi wata waƙa, Ragayar Dutse, ya ce duk ran da ka bi silar sisi, to daga nan ne fa zaka fara ta samun, zaka yi ta samun jama'a da ɓatanci. Ce yankan kai kake, dan iska ne kai, waye waye. Kuma mu kaɗai muke, mu Hausawa mu muke wa kanmu haka. Mun fi so dai mu zauna akan layi muna ta gulman wani. To Allah ya sa mu gane. Ni dai a tunanina yaran nan dai in ma sun yi kuskure, to a kirawo su a zaunar da su a nuna musu kuskuren su, amma ba a ci mutuncinsu ba. In dai ana son a gyara society da gaske, in kuma ba hassada ba ce a zukatan mutanen namu. Allah ya kiyaye. Mun gode da Allah a duba wannan abin da idon basira.